Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity, labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa Majalisar Kano ta rushe masarautu biyar na jihar. NLC ta sake yin fitali da ta yi naira 57,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Kana za ku ji cewa marasa lafiya na fuskantar tsadar magani a Najeriya sakamakon hauhawar farashin dala. Idan muka tsallaka a ƙetare kuwa, shugaban Kenya zai kafa tarihi a ziyararsa zuwa Amurka. A fagen wasanni kuwa, ɗan Najeriya ya kawo ƙarshen Leverkusen bayan wasanni 51 a jere ba a doke ta ba. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Umma Kulsum Abubakar Ibrahim. Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta amince da rushe dukkan masarautun jihar bayan soke sabuwar dokar da ta kirkira wato ta kirkiri sabbin masarautu a shekara ta 2019. Hakan na nufin cewa an koma amfani da tsohuwar dokar da ta kafa masarautar Kano. Majalisar ta ɗauki matakin ne a zaman da ta yi a ranar Alhamis. Sabon matakin da majalisar ta ɗauka ya nuna cewar sarakunan jihar biyar na Kano da Bichi da Ƙaraye da Gaya da Rano duk sun rasa kujerunsu. Idan har Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu a kan sabuwar dokar, hakan zai ba shi damar naɗa sabon sarki a masarautar Kano. 'Yan majalisar kuma sun amince da ƙirƙirar sabbin sarakuna masu daraja ta biyu. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sake yin watsi da tayin naira 57,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar nan da kwamitin ƙarin albashi ya yi mata. Wannan ne karo na uku da NLC ke watsi da ƙarin da gwamnati ta yi masa cikin kusan mako guda. A ranar Talata ne NLC ta yi watsi da tayin naira 54,000 da gwamnatin Najeriya ta yi wa ma'aikata, bayan da a makon da ya gabata ƙungiyar ta ki amincewa da tayin naira dubu wato 48 daga ɓangaren gwamnatin. Ƙungiyar dai ta baiwa gwamnatin tarayya wa'adin zuwa ranar 31 ga watan Mayun da muke ciki domin cimma matsaya kan mafi ƙarancin albashi. Babban bankin Najeriya CBN ya buƙaci masu musayar kuɗi a ƙasar nan su sake neman buƙatar sabunta lasisin su. Cikin wata sanarwar da babban bankin ya fitar a ranar Laraba, ya ce ya ɗauki matakin ne domin daidaita kasuwar musayan kuɗi don bunƙasa harkokinsu. CBN ɗin ya ce a yanzu mafi ƙarancin jarin da masu musayar kuɗin ya kamata su mallaka shine naira biliyan 2 ga 'yan rukunin farko na Tier 1, yayin da 'yan rukuni na biyu wato Tier 2 zai koma naira miliyan 500. Haka kuma sabuwar ka'idar da CBN ɗin ya fitar ta soke kuɗin ajiya na dole da masu rukunin farko suka ajiyewa na dole na naira miliyan 200 da kuma naira miliyan 50 na masu rukuni na biyu. Sanarwar ta nuna cewa sabuwar dokar za ta fara aiki daga ranar 3 ga watan Yuni, inda CBN ɗin ya kuma baiwa masu musayar kuɗin wa'adin mako 6 da su cika waɗannan sharuɗan. Wato mummunan karyewar darajar naira ta shafi ɗaliban Najeriya da ke karatu a jami'ar Teesside da ke ƙasar Birtaniya. Zuwa yanzu dai jami'ar ta kaɗo ƙeyar ɗaliban da suka kasa biyan kuɗin makarantar. Wasu daga cikin ɗaliban sun shaidawa BBC cewa sun ji takaicin abin da jami'ar ta yi na rashin kulawa da matsalolinsu, duk da koken da ƙoƙarin da ɗaliban suka yi na yin shawarwari da tsare-tsare na biyan kuɗin. Jami'ar ta ƙaddamar da tsatsauran ƙa'idojin biza, lamarin da ya sa aka rufe asusun ɗaliban aka kuma soke bizar su.
Jami'ar ta ce rashin biyan kuɗin makarantar ya saɓa wa sharuɗan bizar da aka baiwa ɗaliban. Ɗaliban da abin ya shafa sun ce suna cikin tsananin damuwa sakamakon ƙin taimaka musu da jami'ar ta yi, duk da ikirarin da jami'ar ta yi na bayar da taimako ga wasu daga cikinsu. Ministan Lafiya Muhammad Ali Pate ya bayyana cewa farashin magunguna na da alaƙa da hawa da saukar farashin kuɗaɗen musaya, abin da ya ƙara tsadar shigo da magani ƙasar nan kenan. Tashin farashin muhimman magunguna a Najeriya ya sanya mutane da yawa ba sa iya saye, yayin da suke fama da tsadar rayuwa. Farashin wasu magunguna ya wato ruɓanya ko ma a ce ya ninku sau uku a 'yan watannin da suka wuce, lamarin da ya sa ba a iya sayan su a Najeriya, wanda fiye da kashi 60 cikin 100 na al'ummar ƙasar nan talakawa ne da ke rayuwa kan ƙasa da dala 2 a rana. 'Yan Najeriya na fuskantar hauhawar farashin kaya da ta kai kashi 33.2 cikin 100, mataki mafi wato ƙololuwa da aka taɓa gani a kusan shekara 30. Ministan Lafiya Muhammad Ali Pate ya shaidawa BBC cewa farashin magunguna na da alaƙa da hawa da saukar farashin kuɗaɗen musayan, abin da ya ƙara tsadar shigo da magani ƙasar nan. Haka kuma ministan ya yi nuni da rashin yawan mutanen da suka shiga tsarin inshoran kiwon lafiya na ƙasa, wanda hakan ya sa da yawa ke biyan kuɗin magani, kuma hakan ya zamo wani ƙarin nauyi akan farashin da ke ƙaruwa. Gwamnati ta bayyana wasu matakan da ta ce za ta ɗauka domin magance matsalar tsadar magani. A baya-bayan nan ma'aikatar lafiya ta ƙasa ta ɗauki alkawarin sauƙaƙawa kamfanonin sarrafa magunguna na cikin gida wajen shigo da abubuwan da ake buƙata wajen haɗa magunguna da kuma kayan aiki domin su fara sarrafa magani a cikin ƙasar. To sai dai ba a fayyace nan da wani lokaci za a fara aiwatar da wannan shirin ba. Ɗalibai mata musulmi a makarantar sakandare mallakar Jami'ar Ibadan sun samu 'yancin sanya hijabi tare da kayan makarantarsu. Alƙalin babbar kotun jihar Oyo mai shari'a Masud Ishola shi ne yanke hukuncin halasta wa ɗaliban sanya hijabi. Ya soke haramcin sanya hijabi da hukumar gudanarwar makarantar ta yi ne a zaman sauraron ƙarar da ya yi a ranar Laraba a Ibadan, babban birnin jihar. Alƙalin ya ce ya danganta hukuncinsa ne da irin wannan shari'un da aka yanke hukuncinsu a baya a kotun koli. Ya ce ya yi amfani da dokokin Najeriya da suka amincewa addinai da ƙungiyoyi 'yancin cin gashin kansu. Alƙali Ishola ya ce hukumar wannan makarantar ko wani ma'aikacinta ba su da ikon hana ɗaliban 'yancinsu na addini kamar yadda dokokin ƙasa suka tanadar. A saboda haka ne ya umarci hukumar makarantar ta ƙyale ɗalibai mata musulmi su ci gaba da sanya hijabi. Rikicin sanya hijabi a makarantar dai ta faro ne cikin watan Nuwamban shekarar 2018 a lokacin da hukumar makarantar ta hana ɗalibai musulmai sanya hijabi. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, shugaban Kenya William Ruto zai zamo shugaban Afirka na farko da za a karrama da tarba ta ban girma yayin ziyarar aiki da zai kai Amurka karo na farko cikin shekara 15. Wannan dama ce ga shugaba Joe Biden ya nuna cewa yana tare da Afirka yayin da Washington ke ƙoƙarin inganta alaƙarta da nahiyar. Ƙasar Kenya a ƙarshen mulkin wato ƙarƙashin mulkin Mr. Ruto tana tafiya akan tsari da Washington za ta ji daɗi ƙulla alaƙa da ita, amma alaƙarta da sauran manyan ƙasashen da ke wato ƙawance da Afirka ta yi tsami, musamman yadda Rasha da China ke samun karɓuwa tsakanin ƙasashen rainon Turai. To idan muka tsallaka fagen wasanni kuwa, ɗan wasan Najeriya Lukman Ademola ya kawo ƙarshen Leverkusen bayan wasa 51 a jere ba a doke ta ba. Atalanta ta lashe gasar Europa League ta bana bayan ta ci Bayer Leverkusen ci 3-0 a ranar Laraba a Dublin. Ƙungiyar da ke buga Serie A ta ci dukkanin wato ƙwallaye ta hannun ɗan Najeriya Ademola Lookman wanda ya ci biyu kan hutu ya ƙara ɗaya a zagaye na biyu. Da wannan ƙwazon Lookman ya zama na shida da ya ci ƙwallo uku rigis a wasan ƙarshe a babban gasar ta mola ta zakarun Turai tun bayan Jupp Wato da ya ci gasar UEFA ta shekara ta 1975. Haka kuma Lookman ya zama na uku ɗan Najeriya da ya zira uku rigis a raga a babbar gasar tamola ta zakarin Turai, bayan Alex Iwobi a shekara ta 2019 a Europa League da kuma Joe Aribo a shekarar 2022 a gasar ta Europa League. Ƙungiyar da Xabi Alonso ke jan ragama ta yi wasa 51 a jere a dukkan karawa ba tare da ta yi rashin nasara ba, wanda ta ɗauki UEFA Cup a shekara ta 1988 da kuma wato German Cup a shekara ta 1993. Leverkusen ta lashe Bundesliga na bana a karon farko a tarihi bayan da ta kafa bajintar wato kammala gasar ba tare da rashin nasara ba. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu yau, amma kada ku manta, kafin mu sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumuntan mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkansu at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Haruna Umar da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada ni da ku, ni Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa a huta lafiya. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.